Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Zubar Hawaye kashi na 8. Fitowa na ina jan trolley ɗina riƙe da wayata, ina duba mutanen da ke tsaye da banner da ke ɗauke da sunan wanda suka zo ɗauka. Ɗaya bayan ɗaya na bi su da kallo ina tunanin abun yi. Ban kira kamfani na Louis Vuitton ba, saboda su ma ina so na yi musu surprise ne. Na san da a ce na gaya musu na yi approve na zuwan, za su aiko da wanda zai ɗauke ni. Numfashi na fesar mai zafi, na samu guri na zauna harabar airport ɗin, ina tunanin abun da zan yi. Tunda ban san wani street Marwa take ba cikin wannan ƙaton garin. Number ɗin da nake tunanin har na mutu ba zan ƙara kallo ba, na laluɓo ƙirjina na harbawa. Ido kawai na zuba wa number na kasa kira, har tsawon mintuna 5, da ƙyar na aro jarumta na danna mata kira. Hannu dafe da ƙirjina da nake jin kamar zai tarwatse. Na kara wayar a kunne ina jin tana ringing. Har na fidda rai ba zai ɗauka ba. Jiki a matuƙar sanyaye na fara ƙoƙarin cire ta a kunne. Wannan muryar tashi da take so deep, if not possible ta ƙara zama wani irin deep. Ya ce, "Hello?" Kar ku so ku ga bugun da ƙirjina ya yi. Jikina ya fara rawa, na kasa cewa komai, sai rawa da bakina yake. Shi ma bai ƙara cewa komai ba har tsawon sakwanni 2, kafin na ji ya ce, "Sana?" Tsananin shock ya sa na hangame baki. Totally speechless. Dama ya san number na? How? Zuciyata ta ce, "You have to be brave, Sana. Show him you are over him." Wani irin courage ya zo min, na gyara muryata da ke rawa. "Hi Dean, dama I'm in UK ne, yanzu ina airport, ban san inda kuke ba. Ko za ka bani address na samu cab, please?" Na ƙarasa please ɗin da 'yar siririyar murya kamar mai raɗa. Shiru ne ya ratsa wayar na tsawon minti 1 kafin ya ce da wata irin calm deep voice, "I will come get you." Ya kashe wayar ya bar ni da ita a kunne, jikina na shaking. What will I do? He is coming to get me? The one and mighty General Dean? Ya Rabbi. AstraZeneca Company, the biggest company da ya yi worth na euro 199.9 billion dollars, and it is belong to the one and only General. Miƙewa ya yi daga kan kujerar da yake zaune bayan ya ajiye wayar. Numfashi ya ja mai ƙarfi, ya kai hannu ya tura cikin coily long hair nashi, yana motsawa kamar yadda ya saba. Sanye yake da wata arniyar black three pieces suit da ta bala'in kama faffaɗan ƙirjinsa kamar ya rabe biyu. Coat ɗinsa da ya cire ya ajiye jikin kujera ya ɗauka, ya kwashi wayoyinsa akan tangamemen glass teburin da ke gabansa, ya fara ƙoƙarin fitowa. Ƙofar ƙaton ofis ɗin nasa da ya yi entire floor biyu aka buga. Adam ya shigo da nervousness kwance kan fuskarsa. Manyan silver eyes nashi ya watsa wa Adam alamun tambaya. Da ɗan inda inda Adam ya ce, "Sir, you have a visitor." "Who?" Ɗan tari Adam ya yi yana sadda kai ƙasa. "It is Miss Georgia Valentino." Wani irin ɗaure fuska ya yi yana kallon Adam expressionless. The thing he despised yanzu haka shine drama. And Georgia, all she wants was drama. Talk sound ne ya fito bakinsa, ya wuce Adam yana ce masa, "Tell her I am busy." Kafin Adam ya yi yunƙurin cewa wani abu har ya fice, yana fita idonsa ya faɗa cikin na matar da yake kira uwa. As always dressing elegantly kamar mai zuwa gasa ta kyau, komai na jikinta kukan kuɗi yake. Yanda ya ga assistant nashi da masu tsaronsa sun yi tsantsan kamar masu tsoro, ya sa ya saki numfashi yana kallon yadda take kurɓan tea da aka kawo mata. Sai yatsuna take kamar tana cin kashi. Kai ya girgiza kawai ya fara takowa don shiga lifta. A hanzarce Georgia ta miƙe, ta sha gabansa da wani irin fake smile kwance kan fuskarta. Ta ware hannuwa a tunaninta gurinta zai zo. Kallon da ya watsa mata sai da ta ji kamar ta zura a guje. Duk wanda ke gurin sai da ya sharce gumi saboda tension da ke tsakanin uwa da ɗanta. Da wani irin disdain ya ce, "What did you want?" Ɗan fake gasp ta yi tana ɗan zare ido. "Is this how you talk to your own mother?" Harshe ya taune yana breathing don hana kanshi faɗan maganar da ke ƙoƙarin fitowa. Kai kawai ya jinjina ya raɓa gefenta ya wuce. Murya ta ɗaga da sauri ganin zai tafi ya barta cikin embarrassment. "Miguel, we need to talk." Miguel shine sunan da take kiransa da shi, sunansu na Latino, don Latin ce Georgia. Ta ce ba za ta kira shi da Dean ba, saboda a duniya ta ƙi jinin wannan addini na mahaifinsa. Bai juya ba sai da ya shiga lifta, ya watsa mata bloodshot eyes nashi.
Kafin ya ce da wani irin sinister look kan fuskarsa, "It is Dean, their mother." A guje Adam da sauran masu tsaronsa suka faɗa kafin lifta ɗin ta rufe. Matsanancin kunya ya sa Georgia ta juya a zafafe cike da borin kunya. Na kunyata ta da Dean ɗin ya yi gaban yaransa. Ta shiga wata lifta ɗin ta fice daga kamfanin gaba ɗaya da zummar za ta dawo. Har suka shiga dan ƙarerriyar limo nashi, ran shi a masifar ɓace yake. Can ɓangaren mazaunin direba, Adam ne ya ce, "Sir, ina muka nufa?" Lumshe manyan idanunsa ya yi, ya kwanta bayan kujera a kasalance. Ya ce, "To the airport, we have an important guest." Daga can tsallake wata black SUV ce da kaman jira take. Motar Dean na tashi ita ma ta rufa mata baya. Adam ya ƙara kira ta landline ɗin motar. "Sir, they are following us." Buɗe manyan silver eyes nashi yayi, ya wani irin sinister look da deadly voice ya ce, "Let them." To fa, wasan yanzu ya fara. Gashi Sana ta shigo in the middle of something sinister. Tunda ya ce gashi nan zuwa, ƙirjina da dukkan wani sassa na jikina rawa yake. Sai haɗa zufa nake kamar wacce take tsoron kar a hukunta ta, saboda ta yi mugun laifi. Tsawon minti 20 ina nan zaune, na kasa samun nutsuwa, kamar an ce na ɗago idona, ya sarƙe cikin deep silver eyes nashi, yana takowa majestically da wannan tafiyar tashi ta izza. Cak numfashina ya ɗauke, na ware manyan idanuna cikin nasa da ke nufo ni, securities nashi biye da shi. Ya Hayyu ya Ƙayyum, faɗan irin kyau da girma da ya ƙara abun ba zai misaltu ba. Yanda idonsa ke cikin nawa, haka na kasa ɗauke nawa idon daga kansa, har sai da suka kusa matsowa inda nake zaune. Kar ki manta matsayinsa a gurinki, Sana. Wani ɓangare na zuciyata ya tunatar da ni. Jiki a sanye na sauke nawa idon ƙasa, ina jan wani irin shakin numfashi. Da jarumta na miƙe tsaye riƙe da trolley ɗina, daidai suka ƙaraso inda nake. Komai na cikin airport ɗin tsayawa ya yi cak, babu wani mutum da ke motsi. Hankalin mutane gaba ɗaya ya kan Dean da ke cikin dakarunsa. Duk inda ka juya waya ce ke aiki. Masu yi masa hoto na yi, masu yi masa videos na yi. Matan nan duk sun rikice, manya da yara. Sai na ji kamar irin a romance novel ɗin nan muke. But sadly, it is the opposite. "Sana," ya kira ni da muryar nan tashi da ke sawa ka yi wet na pant naka immediately. Da azama na je. "Hi, I am sorry, na taso ka unexpected." Kai kawai ya ɗaga, fuskarsa babu wani expression. Ya juya ya kalli ɗaya daga cikin yaransa. Wani ya matso da sauri ya karɓi jakata. "Let's go." Daga haka bai ƙara cewa komai ba. Ya juya abunsa ne saurin binsa, yaransa suka rufa min baya. Har muka shiga limo nashi bai ƙara kallon inda nake ba. Ni ma kuma na yi ƙoƙari wajen ganin na mai da hankali jikin window. Ina kallon the glamorous United Kingdom. Abin da bata sani ba, ji take kamar baya kallonta, amma yana kallonta ta gefen idanunsa. Tafiyar muka yi kamar na minti 15, sai ga mu bakin wani ƙaton gate da ta wajensa kana hango bishiyoyi na furanni. Gate ɗin na buɗe, muka hau ƙatuwar kwalta mai tsananin kyau da aka ƙawata da fitilu da bishiyoyi. Sai da muka yi ‘yar tafiya wajen minti 5, sannan na fara hango tangamemen mansion gari guda. Sai da na ware ido na saka fuskata jikin gilas, baki hangame ina kallon wannan aljannar duniyar. Nan ne gidan da Marwa ke zaune? Wow! Gaskiya tana cikin aljannar duniya. Motar na tsayawa aka buɗe min na fito da sauri don na ƙagu na ga Angel. Wuce ni yayi zuwa ciki, na yi saurin bin sa haɗaɗɗiyar glass door da ya tsaya yana saka passkey nashi. Tana buɗewa na saki baki hanci da ido ina kallo. Gaba ɗaya na zama 'yar ƙauye, gashi dai ni ma gidanmu gida ne na gani na faɗa, amma ba irin wannan ba. Ihu da na ji ya sa na ɗaga kaina da sauri inda na ji ihu. Marwa ke saukowa a guje, Angel biye da ita. Daga kan haɗaɗɗen glass stairs nasu da ke tsakiyar ƙaton falo. Ni ma a guje na nufe su, muka yi clash tsakiyar benen. Da wani irin gudu Marwa ta ɗane ni, tana ihu har sai da muka kusa gangarowa daga kan benen. Mutum kawai na ji a bayana, ban juya ba, saboda hankalina ya yi kan Marwa da Angel da ke ƙanƙame da ni kamar za su koma cikina. Dariya na mai haɗe da kuka, na janye Marwa da ke kuka a jikina ina dariya. "Wai da gaske ke ce ko mafarkin da na saba ne?" ‘Yar dariya ne na sori Angel da ke ta tsalle, ta rasa inda za ta sa kanta. Sumbatar yarinyar na yi a kunce, ina jin wani irin son ta kamar ni na haife ta. Mun jima a haka, kafin na ji alamun matsa daga bayana. Ya matso ya sumbaci Marwa da ke goge hawaye makale a kafaɗata. Saman ya haura ya bar mu nan falo. Kai ɗan uwa rabin jiki. Wuni muka yi muna hira kamar zan gudu. Ko ban ɗaki zan je to suna biye da ni, ita da Angel. Na yi mamakin ƙaton ɗakin da suka bani wainawa. Kuma dan ni kaɗai aka yi ɗakin, babu wanda ke shiga, dan zuwa na nema ta buɗe shi da makulli. ‘Yar dariya kawai na yi, shi yasa ashe take fushi da ni.
Har ɗaki aka ajiye duk sanda na zo. Tunda muka kulle ɗakin kuwa, sallah ce kawai ke tada mu. Abinci kuwa duk bayan awa 2 za a kawo shi, har na rasa mai ma zan ci. Da dare yayi, Angel sai ga ta cikin pyjamas nata, ta haye gadona ta kwanta. Na yi ‘yar dariya ina shafa kanta. Na tofa mata addu'a kafin na shige banɗaki na watsa ruwa na fito. Jakata na ɗauko na fito da kayana na barci. Na saka na haura gadon na zauna riƙe da laptop ɗina. Buɗe ta na yi bayan na saka gilas ɗina. Na tura wa Louis Vuitton saƙo kafin na rufe na ajiye gefen durowa. Ina ƙoƙarin kwanciya da ta tafi wanka ta dawo sanye da kayan barci, gashin kanta a jike sosai har ɗiga yake. Da mamaki nake kallonta tana ƙoƙarin hawa gadon ta kwanta. Yanda take yin komai a sanye kamar wadda jikinta babu ƙarfi ko na misƙala zarratin. Ya sa na ji wani irin abu mai nauyi ya tokare ni a ƙirji, na yi saurin kawar da shi. Na ce, "Ya na ganki a nan kuma?" A kasalance ta ce, "Ki bar ni na kwanta a nan please, na gaji wallahi." "Kin gaji da kika yi me?" Bata ce min komai ba, ta yi kwanciyar ta gefen Angel. Numfashi na ja mai ƙarfi na koma na kwanta ina addu'a cikin raina. Allah ya bani ikon jure dukkanin wani ƙalubale da zan fuskanta a gidan nan. Adex Florence Prison is the most dangerous prison in the US. Cikinsa da wajensa matakan tsaro ne na inna lillahi saboda irin dangerous criminals da suke cikin wannan prison ɗin. Daga can ƙarƙashin prison da aka yi confine na Russo da Costa Rica Mafia Boss. Gaba ɗaya entire floor ɗin shi da yaransa ne, saboda hatsabibancinsa da kuma kuɗi, sai yanda ya juya mutanen da ke cikin prison ɗin. Duk da cewa an kama shi, amma hakan bai hana shi ci gaba da harƙalla da yake ba, don kowanne ɓangare yana da mutane. Ya san dukkanin wani abun da ke faruwa a waje ko cikin prison ɗin. Kamar yanzu dai, ɗaya daga cikin mutanensa da wasu security suka shigo cell ɗin nashi, suka riske shi yana push up. "Boss." Miƙewa ya daga kwancen da yake ya juyo yana kallon su. Gaba ɗaya jikinsu wasu shegun tattoo ne. Zama ya yi kan gadon yana ƙoƙarin kunna taba nashi. Da sauri ɗaya daga cikin security ɗin ya matso ya kunna masa lighter. Sai da ya zuƙa ya fesar da hayaƙin, sannan ya ce da Turanci, "You get some news?" "Yes, boss." Ya matso da sauri ya miƙa masa envelope ɗin. Russo ya karɓa yana zaro hotunan da suka ɗauka ɗaya bayan ɗaya yana kallo. Yaron nasa yana yi masa bayani. Wani irin deadly smirk Russo ya saki, ya cire tabar da ke gefen bakinsa yana ƙara kallon hoton da kyau. "Perfect. And how it is going with our allied? Did she accepted my offer?" Ya yi maganar yana kallon Marcel. Ɗan gyara murya ya yi. "She is still hesitant to accept, but I will keep on trying, sir." Good. Har shi Miguel zai kama? Wannan shine big mistake da ya tafka a rayuwarsa. He will make him pay. Just how yanda ya sa ya yi losing dignity nashi. He is the boss and will always be the boss. Sai ya sa shi paying back tenfold abun da ya yi masa. Kwana na 2 yau a UK, washe garin ranar da na sauka, wuni muka yi muna yawo cikin garin. Sosai ya burge ni. Zama a UK yana da matuƙar daɗi. Yau da shiri na na fito zan je kamfani na Louis Vuitton don na ga yadda aikin ke tafiya. Don tun da na zo ban zauna ba, muna ta kai komo wajen ganin mun shirya rigar yadda ya dace. Marwa na sa ita ma ta bani wasu ideas ɗin muka haɗa. Doguwar riga ce a jikina 'yar kanti da aka yi wa ado da fulawowi. Saman rigar na ɗora 'yar jacket ta jeans da ta tsaya iya ƙuguna, sai ɗan mayafi da na ɗaura a kan jelar ta koma bayana da gashin kaina da ke reto. Da na fito falon sama na ji alamun motsin Marwa da Angel a kicin, don haka na nufi kicin ɗin ina duba wayata da saƙon Wizard ya shigo min. Kamar ko da yaushe dai, kalamai ne na bege masu taɓa zuciya. Murmushi ne na ƙarasa kicin ɗin, na same su daga ita sai wata 'yar shimi da short wando, kaɗan ya wuce mazaunanta, Angel ma haka, sun yi futu-futu da fulawa. ‘Yar dariya ne na tsaya ina kallon yadda suke wasa da fulawa a kicin, wai za su yi croissant. Kai na girgiza, na ce, "Marwa, bar na je na ga yadda aikin ke tafiya." Da sauri ta juyo da fulawan a hannu, suka haɗa ido da Angel. "No, no, don't you dare." Na ce ina ja da baya. Ai kamar zuga su nai, a guje suka biyo ni hannu cike da fulawa. Na juyo da mugun gudu ina ihu suka rufa min baya. Babu zato na ci karo da mutum, muka tafi gaba ɗaya za mu zube a ƙasa. Amma da yake mutum ne made of steel, tuni ya ɗage ƙafansa na bugu da wannan faffaɗan ƙirjin nasa, na koma baya da ƙarfi na zauna da ɓara a ƙasa. "Ouch!" Na ce ina sosa ɗuwai siyana da ke zuba uban zogi. A hankali na fara ɗago idona ina bin ƙafafuwansa da ke sanye da black jeans zuwa farar shirt da ke jikinsa, sai leather jacket da ya ɗaura a kai. Hannunsa sanye da safa da helmet riƙe a hannunsa. Cikin silver eyes nashi nawa idon ya faɗa.
Heart ɗina ya yi skipping, na yi saurin kau da kaina, na miƙe da sauri zan raɓa ta gefensa na wuce. Daidai su Marwa suka cin min, suka zuba min fulawan nan gaba ɗaya. A nan tsaye suka bar ni cikin shock. Dariya suka yi sosai har da tafawa ganin na sandare a tsaye, daɗi ya rufe su. Ban yi zato ba, na ji dariyarsa mai tsananin garɗi. Ya Rabbi, me nake ji ko imagination ɗina ne? Juyawar da zan yi na ga sun yi kansa, ya juya a guje yana dariya suna bin shi, sai zagaye falon suke. Hawaye na ji sun cika min ido, ina kallon su da murmushi kan fuskata. They deserve to be very happy and loving family. Suddenly, haka kawai na ji dukkan wani weight da ke ƙirjina ya kau. I will forever be happy to them. Murmushi ne na juya zan koma ɗaki. Angel ta zo da sauri ta wuce ni ta shige ɗakin. A guje ta banko ƙofar. Sakato na tsaya ina kallon ƙofar. Kafin na yi ‘yar dariya na kai hannu na buga ina cewa, "Angel, buɗe mana na gyara, kin san fita zan yi." "Babu inda za ki je, yau a gida za mu zauna." Dariya ne na juya zan ce ma Marwa ta yi mata magana. Na yi mummunan gani da ko a mafarki ba zan so ganin hakan ba. Tsaye suke tsakiyar falon, ya matse ta cikin ƙirjinsa. Duk da tana ɗan kici-kicin ƙwacewa, amma irin zazzafan French kissing da yake bata ya sa jikinta ya yi la'asar. Gaba ɗaya jikinta ya saki, shi ke riƙe da ita, yana bata wani irin zazzafan romance mai zautar da mutum. Wani irin gumi ne ya karyo min, saboda yadda yake rikita mata lissafi da zafafan kisses nashi. His eyes suna tsaye ne cak cikin nawa, saboda ta juya min baya, shi da ke rungume da ita shi ke fuskanta ta. Kamar da gayya, ya wani ɗaga ta gaba ɗaya ya kwantar kan lafiyayyar cushions da ke nan tsakiyar falon. Ya koma ya yi mata rumfa gaba ɗaya da ƙaton ƙirjin nan nasa. Still idonsa cikin nawa, harshen ta ya ja da wani irin dirty trick cikin bakinsa. Kamar mayya, na biyan da ya ja harshen nata da kallo kafin na mayar da idona cikin nasa. Muna ƙara haɗa ido, zan iya cewa wani mugun smirk na ga ya saki ta gefen baki kafin ya kashe min ido. My heart. Kamar wanda aka yi snap wani abu a jikinta, na juya da wani irin fanfalakin gudun da ni kaina bana ce ina na dosa ba. A guje na yi ƙofar da na fara cin karo da ita, na buɗe da wani irin ƙarfi kamar zan ɓallata. Daidai na ji Marwa ta saki wani irin nishi da ƙarfi. Ban mai da ƙofar na rufe ba sai da na yi ta jijjiga. ‘Yar dariya ya yi suri Marwa da ta fara ficewa hayyacinta, ya yi master bedroom ɗinsa da ita, in case ko da Angel za ta fito. Ƙirjina na dafe da na ji yana barazanar tarwatsewa, saboda yadda nake a firgicen ban ma lura da haɗuwar ɗakin da na shiga ba. Na koma jikin ƙofar na durƙushe a takure. Hawayen da ke ƙoƙarin biyo kuncina na riƙe ina cewa kaina, "Don't cry, don't cry. He's not worth your tears anymore." Na fi ƙarfin awa ɗaya zaune jikin ƙofa ina ƙara nanatawa kaina na daina zub da hawaye saboda shi. Duk abun da yake yana yi don ya ga zuciyata ta buga ko zai sha mamaki na insha Allahu. Emotions ɗina da yake gani cikin ƙwayar idona saboda shi har yake hukunta ni saboda su, zai daina ganin shi. Zan koya wa kaina tsanarsa kamar yadda nake jin zafinsa yanzu ƙasan zuciyata. Enough is enough. I will show him I can live my life with happiness ko da ban samu wanda zai maye gurbinsa cikin raina ba. I am so proud of myself da ko ɗigo ban bari hawayen da ke cikin idona ya ɗiga ba. Wani irin courage ya zo min, na tashi da ƙarfina, na buɗe ƙofar na fito. Kai tsaye na yi ɗakina da na ci sa'a Angel ta buɗe. Wanka ne na canza kayana zuwa wando da riga jeans da shirt da suka kama ni sosai. Na ɗora jacket kansu na fito sanye da hula. Ina ƙoƙarin sauka Angel ta fito a guje sanye da pink gown kamar ta princess da ta yi mata kyau sosai a jiki. Hannunta na riƙe muka fito tare. Sai da na zaɓi mota lafiyayya cikin jerin motocin gidan. Dan ƙararriyar Bugatti Chiron wajen direba da ke janta na karɓi makullin da kaina na tuƙa muka bar gidan. Awa 2 muka yi cur a kamfani na Louis Vuitton. Aikin yana tafiya sosai yanda nake so kafin muka fito. Maimakon mu koma gida muka hau yawo sosai cikin gari. Muna ta nishaɗi ni da Angel. Na kira su ya Aliyu Zoom call a mota. Mun fi awa ana hira gaba ɗaya da mutan gida. Ina gaya musu irin ci gaba da aikin nawa ke samu. Gab da magariba bayan mun kwashi snacks su ice cream da chocolate na juya kan motar muka koma gida. Muna shiga gidan na hango Marwa a tsaye ta cika ta yi fam. Baki na taɓe muka fito raɓe-raɓe da ledoji. A kumbure ta ƙaraso inda muke tana faɗan mun fito ba mu gaya mata ba kuma ta kira ni na ƙi ɗauka. Baki na taɓe cikin ko in kula na ce, "Ta ya kike so na gaya miki kina wajen Aliya?" To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da.
Da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.